Bismillahir Rahmanir Rahim. Dauɗar gora kashi na uku. Iya mana gama faɗar abin da ke bakinta, ta yi ficewarta ta bar Iya da buɗaɗɗen baki kamar wacce aka yi kwasan. Iya kuwa ganin Iyama har ta yi nisa ba tare da ta bata damar cewa komai ba, ya sa ta fito tare da fasa wata uwar kururuwa tana faɗin, yanzu Iyami ni zaki ce wa jahila kuma ki tafi ki bar ni ban ce maki komai ba? Wallahi haka bai yiwuwa. Duka matan gidan curko-curko suka yi suna kallon Iya, mamaki falransu, domin sun san Iya mai irin matan nan ne da babu sa'a bare hanawa. Rayuwarta sauƙaƙƙiya ce, ba ta da abokin faɗa sam saboda sanyin halinta. Sai dai idan aka ƙure ta kuma bata iya fushi ba, za ta fitar da baƙaƙen maganar da sai ka ji ina ma dai baka tsomo ta ba. Iya mukan bata ma saurare ta ba, ta shigewar ta ɗakin Maryama da ke zaune ta rubuka uban tagumi tun fitar ta. Ta ƙarasa ta ɗauki Ayatollah ta lulluɓe ta da kyau, sannan ta nufi ƙullun kayanta da ta zo da su. Ko kwancewa bata yi ba, ta riƙe su a hannunta. Sai sannan ta juyo ta kalli Maryama da ke ta binta da kallo duk inda ta ce, tashi ki ɗauki hijabin ki maza mu tafi gida. Kin gama zaman gidan nan in Allah ya nufa. Idan bakar magani ne yau Adama ta jiƙa abinta ta sha ko ta aure sa, tunda bakin cikinta akan aurenki da ɗanta kawai yake. Girgiza kai Maryama tai tana shirin magana. Ya mace mata tsawa ta ce, kin san Allah Maryama, yau kin gama zama gidan nan. Na gaji da wulakancin da ake maki. Tsohuwar nan sam ba tausayi ne da ita ba. Tsab za ta iya yin ajalinki wata rana. Tashi ki wuce mu je. Gyaɗa mata kai Maryama ta jiki a sanyaye. Ta miƙe tana tafiya a hankali ta ɗauki hijab ɗinta ta sa. Tana shirin fara haɗa ɗan kayan da ta san za ta yi amfani da su. Iya mata ce, bar kayan nan. Zan dawo daga baya na ɗebar maki ko na aiko. Wuce mu tafi gida. Allah ya raya abin da muka samu, ya yi mata albarka. Babu masu Maryama ta wuce gaba, Iyama ta biyo ta suka fito. Gidan ya yi shiru sai murya Iya kaɗai ke tashi. Tana ta masifa an ce mata jahila. Har da ‘'yar ƙwallonta a ido. Iyama bata saurari kowa ba, haka ma Maryama suka sa kai suka bar gidan. A hanya yadda take tafiya da labarin da ya fito daga gidan, ya sa mutanen da suka san Iyama suke gaisawar mutunci, sai sannu suke mata suna masu Allah ya raya. Iyama tana ta amsawa da amin. Hakan kuma ba abin mamaki ba ne dan an san ta haihu. Har suka iso gida babu mai magana a cikinsu. Iyama ta fara sauke kayan hannunta a ƙasa. Ta tura hannu cikin ɗan tofinta ta fito da makullin gidan. Ta buɗe tana kallon Maryama da ke gajiye ta ce, mu je Maryama. Babu masu ta shiga cikin sanyin jiki. Har ranta take jin wani irin sanyi da salama suna saukar mata. Tun bayan da suka fito gidan mijinta wanda ake wa laƙabi da gidan mata goma. Take jin kamar ta sauko daga kan tsinin mashi. Har wata irin ajiyar zuciya take saukewa. Da yasa Iyami yi mata kallo cike da tausayi. Kafin ta ɗauko kayan ta biyo bayan ta suka shigo cikin gidan. Ɗakin da ta isa ta buɗe masu suka shiga. Ta ƙarasa gaban gadonta mai rumfa irin na da ta shimfiɗe Ayatollah. Sannan ta jiyo ta kalli Maryama da ke tsaye. Ta ce, zo ki zauna, bari na zuba miki abinci ki ci, sai ki kwanta ki huta. Maryama ta ƙaraso a hankali ta zauna cikin nazarin abin da za ta faɗa ta ce, Iyami, ni sai nake ganin da ma ba mu yi saurin tahowa ba, mun jira har malam ya dawo. Iyama da ta kwance ɗan kwalan kayanta ta fito da sababbin languna masu hoton Janaral Murtala Muhammad. Bata ce mata ƙala ba, ta shiga zuba mata miyar dage-dage da ta ji kifi a kan farar shinkafar da ta dafa. Sannan ta gama ta ɗago tare da miƙa mata abincin ta ce, gashi ki ci, na san baki ci komai ba tun safe. Yanzu zan je ne yan aikace-aikace, idan na kammala zan hura wuta na ɗaura ruwan tuwo. Bayan na gama zan dama miki kunun kanwa saboda Aya ta samu abincin da za ta kama. Karɓa Maryama tai tana kallon Iyami da ta kasa bata damar sake cewa komai ko tanka maganarta. A hankali ta sake sauke ajiyar zuciya sannan ta ce, amma Iyami, shi ma fa malam ɗin ba yin kansa ba ne ba, kuma wallahi yana sona, yana girmama komai nawa, yana ɗaukar sa da muhimmanci. Gaza ta Iyami ta cikin hanzari ta ce, soyayyarsa ba ta wadatar ba Maryama, tunda mahaifiyarsa ba ta son ki tun asali, yanzu ma ba za ta so ki ba, bari wani abu da ya shafe ki, kuma ko ba daɗe ko ba jima wata rana sai ta sa ya sallame ki, tunda har ta sa Anwar sai ya rabu da ke, hakan dole sai ta faru ko da baya so. Ina so ki manta kin taɓa yin rayuwa gidansu, ki yi rayuwarki tamkar da, insha Allahu wata rana sai labari. A hankali Maryama ta ce, shikenan Iyami, zan yi duk yadda kika ce insha Allah, amma idan shi bai amince ya sake ni ba kuma fa me zai faru? Iyami dai bata saurare ta ba, ta fita ɗakin ta tafi aikin gabanta. Tunda suka dawo gida makota suke ta shigowa yi wa Iyami barkar haihuwa. Wasu kam har da 'yan kwanukan su suna kawo mata abinci iri-iri a bawa mai jego. Wasu kuma har sun fara kawo riguna a sawa jaririya.
Sai godiya take ta musu saboda jin daɗin yadda kowa yake nuna kulawarsa ga 'yarta. Iyami mace ce da ke zaune da kowa lafiya. A duk lokacin da wani abu ya faru a maƙotanta, za ka tarar da ita a sahun farko na zuwa. Idan na barka ne, ma'ana na taya murna, tana yi. Haka ma idan na jaje ne tana yi. Sannan tana iya ƙoƙarinta ta kai abin da Allah ya hore mata. Bayan ta yi da aljihunta kuma takan yi da jikinta. Shi yasa yanzu ita ma tun da aka ji labarin Maryama ta haihu, ake ta shigowa yi mata barka. Can gabanin almuru, gidan ya yi ɗan sauƙin mutanen da ke shigowa barka. Iyama na kwashe tuwon dawar da ta gama yi, aka yi sallama zauren gidan. Assalamu alaikum. Ɗagowa ta tana kallon ƙofar shigowa tare da amsawa. Amin wa alaikum salamu. Bukar ne ya shigo tare da abokinsa Lawal. Fuskar ta a sake kamar babu abin da ya faru ta furta. A'a Bukar, sannun ku da zuwa. Bukar da ke sunkuyar da kai yana murmushi ce yawa Iyami. Wucewa ta yi ƙofar ɗakinta bayan ta ɗaura ruwan kunun da za ta dama. Ta ɗauki tabarma ta shimfiɗa masa tana cewa bismillah ku ƙaraso. A ɗan kunyace suka iso suka zauna. Lawal yana faɗin Iyami ina yini? Ashe an samu ƙaruwa. Iyami ta amsa da lafiya lau Lawal. Wallahi fa ya mutanen gidan da iyali? Ya ce suna nan lafiya. Sun ce a miki barka kafin su shigo. Iyami ta ce Allah ya kawo su lafiya. An gode madalla. Bukar da kansa ke ƙasa har sannan ya gaishe ta ta amsa masa da kulawa. Sai kuma suka yi shiru. Iyama dai sai kallon su take domin ta fahimci magana ce ta kawo su. Sai dai ganin sun yi shiru ita ma sai bata ce komai ba. Lawal ya daure ya ce Iyami dama zuwa maka yi ban haƙuri akan abin da ya faru a can gida. Dan Allah ki yi haƙuri. Murmushi mai ɗan sauti Iyama ce kafin ta ce a'a babu komai. Ai Lawal ni wallahi ban riƙe abin da ya faru ba. Ya ce dai na sako a bata gaba mun dawo gida. Abin da ya faru a baya ma ƙaddara ce. Amma idan wani abu ya faru bayan nan to wannan kuma kuskure ne. Ɗagowa Bukar ya kamar zai mata kuka yana kallon ta ya ce Iyama dan Allah ki yi haƙuri. Wallahi ina son matata kuma insha Allah wani abu ba zai sake faruwa ba. Iyami ta sake murmushi kafin ta ce duk sanda kake yi wa Maryama Bukar matuƙar ƴan uwanka ba sa son ta to fa ba za ta taɓa jin daɗin zaman ba. Lawal ya ce haka ne Iyami, amma haƙuri za a yi a daidaita. Bayan sun yarda wanka ta koma ɗakinta don Allah. Girgiza kai Iyami ta tare da faɗin to ni dai ba da ta cewa akan al'amarin nan a yanzu. Idan har Allah ya ƙaddara komawar ta gidansa ni ma ba zan iya ja da hukuncin mai duka ba. Sai dai ko zan amince sai da sharaɗin Bukar zai nemar mata gida a waje. Idan ba haka ba kuwa to sai dai na ce ku yi haƙuri, domin a gaskiya wannan lokacin haƙuri na ya tuƙe akan wulaƙancin da ake mata. Ita ma fa 'ya ce kamar kowa kuma ina son abata tun da haifarta na yi. Ba a bola na tsinto ta ba, bare a ce zan juri ganin ana mata kowane irin cin kashi. Lawal ya juya ya kalli Bukar cikin wani yanayin jimami domin ya san abin da Iyami ta faɗa akan sai dai a warewa Maryama gida ita kaɗai ba abu ne mai yiwuwa ba. Ko da ma a ce ya amsa ya amince, tabbas iya ba za ta yarda ba. Dole dai su san abin yi akai domin tun iyaye da kakanni wannan gidan nasu haka yake. Abu ne da ke da tsohon tarihi, duk wanda ya yi aure nan yake zama shi da iyalinsa. Asalin faruwar hakan kuma ya samu ne a lokacin da wasu 'yan uwa 10 suka fara zama gidan da iyalinsu. Haka ko bayan sa ma gidan bai taɓa zama da mata ƙasa da 10 ba. Shi yasa duk sanda wani ya tashi aure nan yake zama, in dai kai haifaffen gidan ne sai dai ka yanki guri ka yi ɗaki a ciki. Ta fuskar shiga gidan idan ka shiga ciki za ka ga jerarrun ɗakunan su, sai dai ba iya su kenan ba, akwai wasu ta can bayan su. Tun daga nan ne gidan ya samo sunan gidan mata 10. Har yau kuma haka suke rayuwa, kamar dai wanda suke da wani laƙanin da ba sa so ya kare. Wani bai isa ya fita waje ba, ɗaki ne falle ɗaya ga kowa. ‘Ya'yansu ne dai duka kullum daren Allah suke tafa gidan wata tsohuwa yawon gurin kwana. Mazan kuma su raba gurin abokai. Da safe kuma kowa sai ya koma gida. Su kama sana'ar da suka gada tun iyaye da kakanni. Iyama na gama jawabinta ta ce ga Maryama ɗin nan a ɗaki, ku shiga ku gaisa. Daga haka ta tashi tana faɗin bari na je na duba ruwan da na ɗaura ko ina ganin ya tafasa. Tana isa gurin wutar ta buɗe tallanta da tuni ruwan yake ta tafarfasa. Tukunya ce ta ƙasa mai kyau da mutanen da suke amfani da ita gurin girki. Wai talle tallanta. Garin niƙaƙƙen geronta da ta dama da ruwan kanwa ta buɗe. Ta sa ludayi ta juya sannan ta sa tsumma ta ɗaga tukunyar. Ta juye kan gasarta sannan ta sake juyawa kada ya mata ƙulalai. Kafin ta ɗauke shi ta nufi rumfarta ta ajiye. Ta koma gurin wutar ta zare bakin wutar ta kashe. Da ƙyar Bukar da Lawal abokinsa suka tashi suka shiga ɗakin da sallama. Maryama da ke zaune duk ta gama jin hirarsu da Iyami Ta amsa tare da gaishe su, Lawal ya mata barka, sannan ya fita ya ba su guri. Ƙarasawa kusa da ita Bukar yana jifata da kallo mai narka zuciya. A hankali ya ce, ya kuke? Ɗan murmushi ta masa a kunyace ta amsa, lafiya lau muke. Ya aiki da gida? Ajiyar zuciya ya sannan ya ce, aiki alhamdulillah, amma gida dai kam tun ɗazu ban koma ba. Ina gona aka je aka sanar min Iyama ta taho da ku gida. Maryama ta ce haka ne kam. Ayatollah yake kallo wannan lokacin kafin ya kai hannu ya ɗauke ta. Tana cikin kayan saƙi na sanyi da aka yi da pink colour wulu da ratsin fari. Ya murmushi ya sambaci goshinta tare da faɗin masha Allah. Sai kuma ya ɗago yana kallon ta ya ce, wani suna za mu sa mata? Murmushi ta ce Aishatu Ayatollah. Ya gina mata kai yana murmushi sannan ya mata addu'a tare da kuɗi ba. Bayan ya gama ne ya bata ita, bai jima ba ya fito suka yi wa Iyami sallama. Bayan nan suka tafi tare da alƙawarin dawowa ganin ‘yarsa da matarsa akai-akai. Tunda suka baro gidan su Maryama suke tattaunawa akan yadda za su ɓullo ma matsalar nan, musamman akan maganar Iyami. Tare suka tsaya masallaci da Lawal suka yi sallah. Har bayan sallar isha'i suna ta fama, sun rasa ta inda za su kamo zaren. Dole suka haƙura akan za su je gida su ba wa iya haƙuri har dai su samu ta janye maganganun da ta yi. Sai sannan suka samu matsaya suka kamo hanya tare zuwa cikin gidan. A ɓangaren Bukar kam yana cikin zallumin abin da zai faru idan sun je wa da iya maganar yadda Iyami ta nema, domin sun san ba abu ne mai yiwuwa ba ta amince ba. Lokacin da suka yi sallama gidan kowa yana ɗakinsa. Suka isa bakin ƙofar ɗakin iya da suke hango hasken a ci balbal tare da yin sallama. Iya da ke ta zaman jiran ganin ta inda Bukar zai dawo, ta kalli ƙofar tare da amsa masa tana tambayar kamar Lawal ko? Lawal da muryarsa ta fita cikin maganar ya ce shi ne iya. Iya ta ce yauwa, ƙaraso daga ciki. Babu musu ya ce to, sannan ya wuce kan gaba. Ya ɗaga yalolan labulen bahon yana sake yin sallama ya shigo. Bayansa kuma Bukar sai sinƙe kai ƙasa yake kamar wanda ya zo gurin surukarsa. Iya da ke kallon bayansa baki sake ta ce waye wannan kuma? Bukar ya ɗan yi dum cikin in'ina ce ni ne Bukar ne. Sake hangame baki dai ta ce au, dama kana nan a garin? Cikin jin kunya ya ce i ina nan. Iya ta masa wani kallo ta ce ai na yi zaton ba za ka sake dawowa gidan ba. Ya yi shiru bai ce komai ba. Iya ta ce to sannu da dawowa. Sannu da dawowa. Zaunawa suka yi ƙasa saman tabarmar da suka gani shimfiɗe. Sannan Lawal ya gaishe ta ta amsa tana tambayar sa mutanen gida. Ya amsa mata da suna nan lafiya. Ta ce to sannu. Shiru suka yi kafin Lawal ya ce iya, dama wata magana ce ta kawo mu. Iya da ta yi mutsi-mutsi da ido ta ce to ina ji. Lawal ya gyara zamansa sannan ya ce akan maganar Maryama ne dai muka zo neman alfarma. Sauran katse shi iya ce tare da faɗan kai Lawal dakata. Ba na son maganar banza da wofi. Ya ji ya ɗauko ka kun taho da zoƙai-zoƙai da ku. Da suna a bani haƙuri. To bari ka ji. In dai akan maganar Maryama ne wallahi ba zan saurare ku ba. Gara ma ku tashi ku bani guri kafin na ɓata muku rai. Nan nan fa ɗazu uwarta ta gama gaya min duk maganar da ta yi mata har da ce min jahila. Sannan ku kuma kun kwaso ƙafafu kun zo ku tsara ni, to ba zan haƙura ba. Na faɗa kuma zan sake maimaita don ku ji. Daga yau Maryama ta bar gidan nan kenan har abada. Dole Bukar ka sake ta, idan kuma ban isa ba to sai ka zaɓa tsakanina da ita. Saurin ɗago kai Bukar ya ce iya me yayi zafi? Wallahi ina son Maryama, dan Allah ki sassauta min. Iya cikin ɗaga murya ta ce sai kai kuma ai, amma ka ji rantsuwar ɗan musulmi, wallahi tallahi billahi lazi la ilaha illa huwa sai ka sake ta. Babu kai babu ita da ‘yarta, domin na tabbatar ba cikin ka ba ne ba, can ta samo shi ta zo nan ta haife sa. Kallon juna Laura suka yi, zai magana Bukar ya hana sa ta hanyar girgiza masa kai. Suka yi mata sallama suka tashi ta bisu da muguwar harara. Tunda Maryama ta haihu kullum sai Bukar ya je gidan ganin su ita da Aya. Amma duk ka kalle shi zaka fahimci yana cikin damuwa, kuma kullum sai sun yi maganar ta tambaye shi ta ji ko iya ta sako, amma sai ya ce mata babu wani sauyi har yanzu. Wannan al'amari duk ya ɗaga masa hankali, domin sai yanzu ne ma suke tsananin jin son junansu, yayin da a gefen zaman gidansu yanzu babu wanda yake ganin sa. Ya maida lokacin shigowarsa dare, lokacin fitarsa kuma asubar fari. Ana kiran sallah idan ya fita ba zai dawo ba har sai ya tabbatar da babu mai ganin sa, bari ya kai tsarkunsa gurin iya. Ita ma iya kullum safiya sai ta yi jiran ganin ya shigo gaishe ta, amma haka kowa zai shigo cikin 'ya'yanta ya gaishe ta except him. Da dare ma duk suka shigo za su je su mata sai da safe kafin su tafi ɗakunan matansu ban da shi.
Al'amarin ya mugun sawa ta sake cika da al'amarinsa, domin ta san ba akan komai ba ne ba sai akan maganar sakin Maryama da ta yi masa. Wannan dalilin yasa ta sake tsanan Maryama, ta kuma gargaɗe duka 'ya'yanta da matansu akan duk wanda ya je gidan su Maryama ganin 'yar da ta haifa bata yafe masa ba. Dalilin da yasa duk babu wanda ya je kenan har ana saura kwana 2 suna. Haka ma har sannan babu wani abu da aka kawo na barka daga gidan, sai ɗan abin da ba a rasa ba wanda kullum Bukar ke yawo kawowa. Tun daga kan naman gashi da ake bawa mai jego da kuma 'yan kayan da za a sa wa Ayatollah. Yau ya kama saura kwana ɗaya sunan Aya. Tunda aka yi sallar isha'i Iya ta kafa ta tsare take zaune ƙofar ɗakin ta kan tabarma, domin ta ƙudurce a ranta yau ko Bukar zai kai sulusin dare za ta jira ta ga shigowarsa. Tana ta zaune dare ya fara nisa. Ta fara gyangyaɗi, amma da ta tafi kamar za ta ɓingire sai ta tashi ta zauna har dai baccin ya ci ƙarfinta ta kwanta. Sai dai motsi kaɗan yake sawa ta farka tana baza idanuwa. Can bayan lokaci Bukar ya yi zaton kowa na gidansu zuwa yanzu ya kwanta ne. Ya lallaɓa ya shigo, sam bai kula da Iya ba saboda tana cikin duhu ne. Sanda ya buɗe ƙofar ɗaki zai shiga, ƙarar da ƙofar ta yi kasancewar ta langa-langa ya sa da sauri Iya ta farka a biskai tana faɗin, "Waye nan? Bukar?" Cak Bukar ya tsaya a gurin yana amsawa da "Na'am Iya." Tashi zaune Iya ta yi tana ɗaukar ɗan kwalinta da ya faɗi ƙasa garin gyangyaɗi ta ce, "Zo nan, dama kai nake zaman jira na ga ta inda za ka shigo gidan nan yau. Tunda ka raina ni ban isa na saka ka abu kai ba saboda ka ɗauke ni abokiyar wasan ka." Takowa Bukar ya dinga yi har inda Iya take zaune tana hararsa ta cikin duhun da take. Tsugunnawa ya ɗan nesa da ita kaɗan yana sauke kansa ƙasa ya ce, "Ina yini Iya?" Cikin faɗa kamar ba dare ba Iya ta fara faɗa, "A riƙe gaisuwar ka Bukar, domin duk kwanakin da kai baka zo gaishe ni ba da yawa suna gaishe ni. Dan na rasa taka ba zai rage ni ko ya ƙare ni da komai ba, tunda na san akan dai maganar sakin Maryama ne da ne maka yasa kake guje-guje baka son mu haɗu. To tunda haka ne har akan mace ma zaka gwada min ban isa ba, ka je na yafe maka kai, na yafe mata kai. Allah ya ba mu alkhairi da tsawon rai. Idan kuma har yanzu kana gani na a uwar da ta haife ka, to lallai lallai kafin wayewar gari ka rubuta takardar sakin ka ka kawo min nan, zan sa a kai masu. Tashi ka je, Allah ya ba mu alkhairi." Daga haka ita ma ta tashi ta naɗe tabarmarta za ta shiga ɗaki. Bukar ya yi ƙarfin halin cewa, "Iya, dan Allah kada ki sa ni sakin Maryama." Wani juyowa ta ce, "Kai Bukar, da ta ido na na rufe, idan ka sake ambatan sunan yarinyar nan a gabana wallahi zan manta da cewa kai ɗana ne maka bakin da har ƙarshen rayuwarka za ka tsagayyara ka lalace." Daga haka ta shigewarta ta mayar da ƙofar ta rufe a gaban idanunsa.